Ƙiba ko nama ta tsiro ko wani ɓangare na jikinsa ya haɓaka, amma ya haɓaka ne da wani abu na haramun. Annabi ya ce na rantse da wadda ya aiko ni da Alkur'ani, wuta za ta ci wannan haɓaka ɗin, wannan ƙyalli, wannan shekin. Annabi ya ce wuta ne za ta ci shi. Ya ce ga sunan suna ɗaga hannayensu zuwa gare ni, waɗannan hannaye da su suka zubar da jinin bayin Allah, da waɗannan hannaye suka cika gidajensu da dukiyar haramun. Allah ya ce ka gaya musu al'ana hina shtadda gababi alaikum, to yanzu ne ma fushina ya tsananta a kanku, walan tazdadu minni illa bu'uda, ba abin da za ku ƙara na alaƙa da ni in ba nisanta ta ba. Saboda haka Abu Zarrin yake cewa alaƙar kyakkyawan ɗabi'a da roƙon Allah kamar alaƙar gishiri ne da abinci. Ai mun san dai ta'asirin gishiri a cikin abinci. To haka alaƙar kyawawan ɗabi'u da roƙon Allah. Duk mutumin da ya zama yana bisa ayyuka nagartattu na ƙwarai wadda Allah ya yarda da su bisa karanta suwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to addu'o'insa suna saurin shiga. Akwai waɗansu mutane guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsu a cikin hadisin Bukhari. Tafiya suka yi, suka je suka shiga kogo, dutse ya zo ya rufe su a cikin kogon. Suka ɗaga hannu suka roƙi Allah akan ya fidda su, sai da suka hada da tawassuli da kyawawan ayyukansu. Kun ga sai kogo ya buɗe kenan ko? Kenan ayyukan alkhairi suna taimakawa wajen a karɓi addu'an mutum a biya mishi buƙata, kamar yadda gishiri ke kyautata dukkan abincin da ya shiga cikinsa. Allah ya sa mu dace. Fasali na gaba, malam ya ce addu'a'u shifa'un, addu'a waraka ce. Malam da ya zo zai fara ba da magunguna, adda'u waddawa, to sai ya ga babban magani da ya kamata a fara da shi alƙur'ani. Mun fahimta ko? Babu abin da Allah ya saukar na waraka, na warware matsala kamar alƙur'ani. Saboda haka malam ya ce addu'a shifa'un, addu'a roƙon Allah waraka ce. Waddu'a'u min anfa'il audiya, malam ya ce roƙon Allah, addu'a yana daga cikin mafi amfanin magunguna. Duk wani magani da za a jarabta shi akan kowace irin musifa, duk wani magani da za a jarabta shi akan kowace irin fitina, duk wani magani da za a jarabta shi akan kowace irin cuta, to ɗaya daga cikin magungunan da suka fi ta'asiri wajen warkar da wannan matsalan shine roƙon Allah. Ba abin da ya haura roƙon Allah. Duk abin da za a jarabta, ko menene abin, in dai a warware wata matsala ce, duk abin da ya dame ka, ka sha kan matsalar, yana daga cikin mafi ta'asirin magunguna da za ka yi amfani da shi shine roƙon Allah. Ka roƙi Allah, a mai da al'amari zuwa ga Allah. Babu wani abun da ya fi ƙarfin Allah, ko akwai shi? Babu. Duk abin da ya gagare ka ba zai gagari Allah ba. Kuma Allah ya buɗe ƙofar roƙo ne saboda duk abin da ya shafi bayi yana hannunsa ne baki ɗaya. Sannan kuma roƙon Allah za ka roƙa ne don a biya maka bukatanka, amma shi kan shi roƙon kuma ibada ne, za a baka lada akan wannan addu'a da kake yi. Malam ya ce wa du'a'u min anfa'il adwiya, addu'a yana daga cikin mafi amfanin magunguna. Wa huwa aduwul bala, shi roƙon Allah abokin gaban bala'i ne. Duk inda bala'i ya kai bala'i, duk inda fitina ta kai fitina, duk inda jaraba ta kai jaraba, a babban abokin gabanta wadda in ya zo gun za ta bar gun, malam ya ce roƙon Allah. Jama'a muna fahimta? Wa huwa aduwul bala, shi roƙon Allah abokin gaban bala'i ne. Duk lokacin da aka tasa wata musifa a gaba da roƙon Allah, dole masifar ta tattara kayanta ta bar inda take. Jama'a muna fahimta? Yadfa'uhu, roƙon Allah yakan tunkuɗe kowace irin musifa, wa yu'alijuhu, kuma yana magance wannan musifa ɗin, wa yamna'u nuzulahu, kuma asalima yana hana saukar musifan. In bata sauko ba, to roƙon Allah na hana ta ta sauko. Jama'a mun fahimta? La yaruddul qadar illa du'a, la yaruddul qada illa du'a. Manzon Allah ce ba abin da ke tare kaddara kamar roƙon Allah. Haka Allah ya ba da labarin mutanen Annabi Yunus, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu Kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. An shiryo balbalin bala'i da suka koma zuwa ga Allah suka roki Allah, shikenan sai bala'in ya wuce. Wannan komawansu zuwa ga Allah sai ya tare saukar musifa. Saboda haka malam ya ce wa yamna'u nuzulahu, yana hana saukar masifa, abinda zai sauka na fitina, to roƙon Allah na tare saukar wannan musifan. Wa yadfa'uhu, yana tunkuɗe shi ya kore shi a duk inda bayin Allah suke. Au yukaffifuhu idza nazala, ko kuma yakan rage zafin bala'in in bala'in ya sauko, to roƙon Allah yana rage zafin wannan bala'in. Wa huwa silahul mu'min, shi roƙon Allah takobi ne na mu'mini, shine abin da ke ɗauka ya faɗaci abokin gabansa da shi. Duk abin da zai iya farmishi to yakan ɗauki wannan takwabin ya yaƙe shi da shi. Kamar rawal hakimu fi sahihihi, kamar yadda al-imamu Hakim ya rawaito a cikin littafinsa, min hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, cikin hadisin Ali bin Abi Talib Allah yarda da shi, kale yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace addu'a silahul mu'min, shi addu'a takwabi ne na mu'mini, wa imaduddini, ginshiki ne na addini, wa nuru samawati wal ardi, sannan haske ne na sammai da kasai. Duk da cewa hadisin bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ma'anansa dukkan nusus na shari'a ta tabbatar da shi, kamar yadda malam ya yi bayani a baya. Walahu ma'al bala'i salasu maqamat, shi roƙon Allah yana da matsayi uku tare da bala'i. Duk abin da yake musifa ne, duk abin da yake bala'i ne, duk abin da yake fitina ne, to addu'a tana da matsayi uku tattare da wannan bala'i din. Yan uwa muna fahimta? Ahaduha, na farko daga cikin waɗannan matsayi, an yakuna aqwa min bala'i fayadfa'uhu. Na farko ya zama addu'ar roƙon Allah ta fi ƙarfin musifar da ta tinkaro ɗin, to nan malam ya ce kai tsaye za ta kore ta, ta tunkuɗe ta. Ana roƙon Allah to shikenan sai a kori wannan musifa. Roƙon Allah yana da wannan matsayi, shine matsayi na farko. Abu na farko shine ya zama ƙarfin roƙon Allah, ta'asirin roƙon Allah ya fi ƙarfin bala'in. To wannan ana roƙon Allah shikenan sai ya tunkuɗe wannan bala'i, bala'in kuma sai ya ƙara gaba. Asani na biyu, an yakuna ad'afu min albala, ko kuma roƙon Allah ya zam yana da rauni akan bala'in, ƙarfin bala'in ya fi ƙarfin wannan roƙon Allah. Wataƙila roƙon Allah ne irin na 'yan sigari, haka ne, wataƙila roƙon Allah ne irin na ɗan wiwi. Wani ne ya je ya keɓanta da 'yar wani, ya shafe dare baki ɗaya, ya zo ya yi roƙon Allah. A baya darasinmu na baya abinda malam ke cewa akwai roƙon Allah da bakansa ba a ɗame yake ba, ya yi sako-sako ne ta yadda zaren idan bai ɗamu ba, duk kifiyar da aka sa, duk yaɓin da take da shi, ba za ta fita ta je ta yi abin da ake bukata ba. To asali ma akwai wadda in ya roƙi Allah ma Allah ba zai karɓi addu'ansa ba. Akwai wadda in ya roƙi Allah, Allah ba zai karɓi addu'ansa ba. Saboda haka malam yace matsayi na farko ya zama roƙon Allah ƙarfinta inda ta fito, fawon da take da shi ta fi ƙarfin bala'in. Malam yace to ana sake wannan roƙon Allah kai tsaye za ta je ta tarwatsa bala'in, a nemi bala'in a rasa, sai dai a dinga ba da tarihinsa. Asani na biyu, an yakuna at'afu min albala, ya zam shi wannan roƙon Allah shine mafi rauni akan bala'in, ƙarfin bala'in ya fi ƙarfin roƙon Allah. Fayakwi alaihi bala'u, to sai bala'in sai yayi ta'asiri akan roƙon Allah. Fayusabu bihi ab, sai a samu bawa da wannan bala'in. Ya roƙi Allah amma kuma ba zai addu'ar roƙon Allah ƙarfinta bai kai ta je ta bankaɗe roƙon Allah ta hana shi wucewa ba. Saboda haka duk da an yi roƙon Allah sai kuma ya zama bala'in ta zo ta tunkuɗe wannan roƙon Allah, an samu bawa da wannan masifa ɗin. Walakin qad yukaffifuhu, mala yace amma dai duk da haka za ta ɗan rage ƙarfin bala'i ɗin, duk da bata iya tare shi ta hana shi zuwa ba, to amma in dai an roƙi Allah to insha Allahu sai ta rage ta'asirin wannan bala'in. Duk abin da kaga ya faru a hakan ma an rage mishi ƙarfi ne. Wa in kana da'ifan, ko da addu'ar da aka yin Tana da rauni. Jama'a, mun fahimta? Asalis, na uku, an ya taƙawama, a samu gaba da gaba tsakanin roƙon Allah da kuma bala'i. Ƙarfin bala'in da ƙarfin roƙon Allah ɗaya. Idan roƙon Allah ƙarfinta inda ta fito tana da ta'asiri, to za ta je ta tunkuɗe bala'in ne. Ɓangare na biyu, idan kuma bala'in ya fi ƙarfin roƙon Allah da aka yi, to sai ya zo ya tunkuɗe roƙon Allah, sai ya wuce je farawa mutum. Malam ya ce matsayi na uku shine a samu muƙawama, a samu gaba da gaba tsakanin roƙon Allah da kuma bala'in, ƙarfin su ɗaya. Malam ya ce wa yamna'u kullu wahidin minhuma sahibahu, kowane ɗaya daga ciki sai ya hana ɗan uwansa yin aiki. Bala'i ta ci kwalan roƙon Allahnka, roƙon Allah ta ci kwalan bala'i. Ba ku gani in ana faɗa wata ran ana haka, kowa ya ci kwalan ɗan uwansa kuma ana tsaye? Malam ya ce to haka da su kai dai za ka rayu ne lalaka wala alaika. Roƙon Allahnka ya hana bala'i ya zo ya maka tonon asiri, sannan bala'i kuma ƙarfinsa ya hana roƙon Allahnka ka zauna lafiya. Idan da bala'in ya fi ƙarfin roƙon Allahnka, da watakila kana kurkuku ne. To amma yanzu dai kana nan ne a gari, kana ɗan malangarin a cikin talauci. Roƙon Allahnka ya gagara bankaɗe bala'in ya wuce ka zauna lafiya, bukatunka su biya. Bala'i kuma ƙarfinsa ya gagara tunkuɗe roƙon Allahnka bare ya zo ya far maka. To haka za a yi ta bugawa gwargwadon ayyukan alkhairinka, gwargwadon ƙara ma addu'an ga ƙarfi. Duk da ka tashi kai ƙiyamun laili, kamar ka sake tura wa'yansu mafol ne ma wannan roƙon Allah. To daga lokacin da aka samu tawagar ta yi ƙarfi, sai su murƙushe masifa, sai kaga kawai abubuwa sun buɗu. To gwargwadon kuma lalacewanka, ka yi roƙon Allah kuma ka je ka ɗan sha wiwi, to ka tura wa bala'i ne wata tawaga. Kana zaune wata ran kana sha kawai sai kaga 'yan sanda a kanka. Ya to kaga bala'i yayi nasara kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce an yi taƙawama, su yi gaba da gaba, ƙarfin su ya zama ɗaya. Wa yamna kullu wahidin minhuma sahibahu, kowane ɗaya daga cikin su ya hana ɗan uwansa kazar kazar. Wa qad rawal hakimu fi sahihi, al-imamu Hakim ya rawaito a cikin sahih nashi, min hadisi Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha, Allah yarda da ita, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yughni hadarun min qadarin, taka tsantsan da barbaru ba su hana kaddara afkuwa. Dabara a leƙa ma kafin ka wuce, annabi ya ce baya hana aka maka. Hadisi ne ingantacce. La yughni hadarun min qadari, annabi ya ce taka tsantsan, a kula, abi a hankali, baya hana kaddara ta afka maka. Waddu'a'u, annabi ya ce amma roƙon Allah, yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, yana aiki, yana amfani akan masifar da ta sauka, wa mimma lam yanzil, tana aiki akan masifar da bai sauka ba, kamar yadda muka yi bayani a baya. Roƙon Allah tana amfanarwa akan masifar da ta sauka, kuma roƙon Allah tana amfanarwa akan masifar da bata sauka ba. Allah ya tsare mu. Wa innal bala'a yanzilu, annabi ya ce bala'i yakan sauko, fayalqahu du'a'u, sai addu'a ta je ta tare shi, fayatalijani ila yawmil qiyama, su yi ta murkushe murkushe har zuwa ranar alkiyama. Bala'i ya sauko, to kai kuma dama ga roƙon Allah, to dama ai abokin gaba ne. Jama'a, mun fahimta? Dan wiwi in yaga police zai tsaya ne? Ai ba sai ya mishi magana ba. To dama abokan gaba ne, malam yace. Saboda haka bala'in na saukowa, roƙon Allah sai ya je sha gabansa. Annabi ya ce haka za su yi ta kaye kaye, wannan ya kada wannan, wannan ya kada wannan. Annabi ya ce har ranar alkiyama, har iya ƙarshen rayuwarka, masifar ba ta samu ƙofar da za ta cin maka ba. Wa fihi aidan, har ila yau al-imamu Hakim ya sake fitar da hadisi min hadisi ibn Umara radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Umar daga annabi sallallahu alaihi wa sallam kale yace addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Lalle addu'a tana amfanarwa ga abin da ya sauka da abin da bai sauka ba.
Fa alaikum ibadallah biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, ina horonku ku riƙe roƙon Allah. Jama'a muna ji? Annabi ya ce bayin Allah, ina horonku, ina muku umarni ku riƙe roƙon Allah, ku riƙe roƙon Allah, ku riƙe roƙon Allah. Babu mutumin da zai zauna lafiya babu roƙon Allah. Babu wadda zai zauna lafiya ba tare da ya riƙe roƙon Allah ba. Wa fihi aidan min hadisi Sauban an nabi sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau al-Imamu Hakim ya fitar hadisin Sauban daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce la yaruddul qadar illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddara in ba roƙon Allah ba. Masifa, bala'i, wata fitina, ba abin da ke iya mai da ita bata afku akan bawa ba. Manzon Allah ya ce sai roƙon Allah. Wala yazidu fil umri illa albir. Sannan ba abin da ke ƙara rayuwa idan ba ɗa'a ma Allah ba. Albirru shine riƙe addini, tsayuwa akan tafarkin Allah, biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu abin da ke ƙara ma rayuwa albarka irin albirru. Shekaru ne kaɗan sai shekarun su zam shekaru ne masu alkhairi. Domin shi Allah a sunnarsa, ma'ana a tsarinsa, a lissafin da yake ma shekarunka, yana lissafin ayyukan alkhairinka ne. Duk abin da yake shirme ne, aikin banza ka yi, to nan kaman ka ƙona wannan lokacin ne a banza, ba lokaci ne da zai amfane ka ba. Wa innar rajula la yuhramu rizq. Annabi ya ce lallai mutum akan haramta mishi arziki bi dhanbi yusibuhu, saboda wani sabon Allah da ya cin mishi. Sanadiyar sabon Allah akan hana mutum wani abu da ya shafi arzikinsa. Mutum yakan yi wani abu ya samu yankewa tsakaninsa da Allah, alakarsa da mahaliccinsa ta samu matsala. Wa'insu ababa da aka rubuta mishi, Allah ya canza wannan abin gabarinsa. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Fasali na gaba, al-ilhahu min asbabil ijaba. Naci wajen roƙon Allah yana daga cikin sabubban amsa roƙon Allah. Yanzu abin da muka karanta na baya shine roƙon Allah yana daga cikin mafi girman magunguna da suke amfani akan dukkan musifu kowane iri ne. To yanzu tun da malam ya ba da wannan cewa roƙon Allah magani ne, roƙon Allah yana daga cikin magunguna mafiya amfani wajen warware duk matsalar da ta shafi bayi. To maimakon malam ya wuce, sai kuma zai baka shawarwari ga hanyoyin da za a yi roƙon Allah, ga hanyar da za a bi a roƙi Allah, ga ladubban da za a haɗa lokacin roƙon Allah domin roƙon Allah ta samu ƙarfi wadda bala'i ba zai iya zuwa ya hana roƙon Allah ka ta'asiri ba. Ga kuma abubuwan da za su iya tasiri wajen hana roƙon Allah ka ya yi ta'asiri wajen ka samu biyan buƙata. Ɗaya daga cikin malam ya ce al-ilhahu min asbabil ijaba. Naci yana daga cikin sabubba da ke sa Allah ya amsa mutum addu'ansa. Naci, ka roƙa, ka sake ka roƙa, ka sake ka roƙa, ka sake ka roƙa, ka nace sana'arka ta zama roƙon Allah. Ko da yaushe ka zama kana cikin roƙon Allah, kar ka yanke. Bawan da Allah ya fi so daga cikin bayi shine bawan da ya fi naci wajen roƙon Allah. Domin shi Allah kulla yawmin huwa fi sha'an. Wa min anfa'il adwiya, malam ya ce yana daga cikin mafiya amfanin magunguna al-ilhahu fi du'a, shine naci a wajen roƙon Allah. Wa qad rawa Ibn Majah fi sunanihi, al-Imam Ibn Majah ya fitar a cikin sunan nashi min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, hadisin Abu Huraira Allah yarda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man lam yas'alillah yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Wanda bai roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Idan ka dubi hadisin, kenan saƙon da ke cikin hadisin Allah na so a roƙe shi.
Har ma wadda bayi roƙo ana fushi da shi. Kenan roƙon Allah yana daga cikin sabubban da zai sa buƙatar ka ta biya. Sannan roƙon Allah yana daga cikin sabubban da zai sa Allah ya soka. Annabi ya ce, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Wa fi sahihil Hakim, ya zo a cikin sahih na al-Imam Hakim, min hadisi Anas anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Anas daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce, la ta'jazu fi du'a'i, kar ku dinga gajiyawa wajen roƙon Allah, kar ku dinga samun rauni wajen roƙon Allah, kar gwiwanku ya dinga mutuwa a wajen roƙon Allah. Fa innahu la yahliku ma'a du'a'i ahadun. Annabi ya ce yadda al'amarin yake, ba wani mutum ɗaya da zai halaka matuƙar ya ƙulla alaƙa da roƙon Allah. Fa innahu la yahliku ma'a du'a'i ahadun. Annabi ya ce babu wani ɗaya da zai halaka matuƙar ya riƙe roƙon Allah. Annabi ya ce kar ku gajiya wajen roƙon Allah, kar ku gaji wajen roƙon Allah. Annabi ya ce babu mutumin da zai halaka ya ɗaiɗaita, al'amarinsa ya ɗaiɗaice, annabi ya ce matuƙar ya ƙullu da roƙon Allah. Wa zakara al-Auza'i an Zuhri an Urwa an Aisha radiyallahu anha. Al-Imam al-Auza'i ya ambata daga al-Imam Zuhri, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a'i. Allah madaukakin sarki yana son masu naci a wajen roƙon Allah. Lafazin wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma waɗannan nasosi da muka karanta a baya sun wadatar da ma'anan wannan hadisi, musamman wannan hadisi da annabi yake cewa wadda bayi roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Kenan mai roƙon Allah, Allah na son sa. Wa fi kitabi Zuhd lil Imam Ahmad an Qatada qala, qala Muwarraq, ma wajadtu lil mu'mini masalan. Muwarraq ya ce ni dai ban samu wani misali kwatance ga mu'mini ba, illa rajulan fil bahri ala kashabatin, face misalin wani mutum da yake kan wani kututture a cikin teku. Fa huwa yad'u ya rab, ya rab, la'alla Allah azza wa jalla an yunjihu. Wannan mutum yana ya Allah, ya Allah, ya Allah, yana fatar Allah ya cece shi daga halin da yake ciki. Jama'a, kun fahimci misalin? Ya ce ban ga wani misali da za a kwatanta mu'mini da shi ba a wajen roƙon Allah, sai kamar mutumin da ruwa ya ci shi a kuma cikin teku. Wannan mutum sai ya samu wani kututturen ice, sai ya rungume, yana cikin wannan tekun, kututturen na yawo da shi. Wannan mutum zai yanke daga cewa ya Allah, ya Allah? Yanzu wannan mutumin in ka miƙa mishi Coca Cola zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Malai ce to misalin mu'mini kenan a game da roƙon Allah, misalinsa kamar misalin mutumin da ruwa ne ya ci shi, ya samu wani gungume ya riƙe. Wannan mutum zai mance da Allah? Ba zai mance da Allah ba. To haka mu'mini yake. Yadda wannan mutumi da ya subce ya fada ruwa, ruwa zai ci shi, kaga babu dama alakarsa da ya Allah, ya Allah ta ƙare. To malam ya ce wallahi misalin mu'mini kenan a rayuwar duniya. In dai mu'mini ne, ya san duniya, ya san rayuwar duniya, ya san yadda Allah ya ba da labarin duniya, to kullum kamar a rungume ke da wani kututture. Wannan kututturen shine addini. Bayan ya rungume wannan kututturen, sannan kuma yana ya Allah, ya Allah, ya Allah, har ya kai bakin gaba ya haye lami lafiya. Amma duk wanda kaga ya sake addini, to kamar ya sake wannan kututturen ne. Duk Alkur'ani idan Allah ya zo ba da labarin masu komawa zuwa ga Allah, da wannan misalin Allah ma ke bayarwa. Wa idza gashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisina lahu din. Allah ya ce ga nan mushrikai a cikin ruwa suna tafiya, idan igiyar ruwa ta taso ta bugi jirgin ruwan, ta yi sama za ta rufe jirgin ruwan, Allah ya ce sai su mance da Lata, sai su mance da Uzza, Allah ya ce kowa sai ya dawo tunanina ni kaɗai yake, inji Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. A cikin suratul Ankabut ma Allah ya ce duk lokacin da mushrikai suke cikin ruwa, idan ta ɓaci, Allah ya ce kowa sai ya bar tunanin abin da yake tunani. Allah ya ce sai ya dawo yana tunanina ni kaɗai, ya Allah, ya Allah, ya Allah. A cikin suratul Isra'i Allah ya ce wa idza massahum ad-durru fil bahri ko dalla man tad'una illa iyyahu. Allah ya ce idan wani musifa ya afko musu a cikin jirgin ruwa, ana cikin tafiya, an je an yi sare-sare, wani ana cikin jirgin ana tafiya yana lissafin ribar da zai ci na kayan da ya saro, wani ana cikin jirgin ruwan yana tunanin ya ga 'ya'yansa akan idonsa saboda an kwana biyu ba a haɗu ba, wani yana marmari da ɗokin ya ga iyalansa, wani yana ɗoki da marmari ya gan shi a cikin garinsu. Allah ce daga inda aka samu matsala a cikin jirgin ruwa, dalla man tad'una illa iyyahu. Allah ce kowa sai ya mance mai kaya, Allah ce sai ya mance, sai ya dinga tunanin ni ne ɗaya na. Mai ƴaƴa, Allah ce shi ma sai ya manta da maganan ƴaƴa, kowa Allah, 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 Allah. To wannan shine misalin da Allah ma da kansa yake bugawa a Qur'ani. In ta ɓaci to kowa sai ya dawo zuwa ga Allah. Saboda haka malam ya ce ni ban ga misalin da zan buga akan mu'mini ba sai kamar irin wannan misali. Wani mutum ne ruwa ya tashi cinsa, ya samu kututture ya makale a jikin kututturen, yana roƙon Allah ya kawo mishi ɗauki, yana roƙon Allah ya kawo mishi tallafi da gudumawa da agaji a wannan halin. Ya ce to misalin mu'mini kenan, yadda wannan mutum bai yankewa daga ya Allah, ya Allah, ya Allah, to haka mu'mini a duniya bai yankewa daga ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kun ga misalin ya fito da matsayin roƙon Allah. Duk abin da mutum ke walwala a kai roƙon Allah ne. Hadisi ne ingantacce, al-Imamu Tirmidhi ya fidda hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah ko da akan gishirin miyan gidanka ne, kar ka mishi kallon banza. Annabi ya ce ka roƙi Allah ko da akan igiyan silifas ɗinka ne. Tun da rayuwa ba a hannunka take ba, babu abin da ka fi ƙarfinsa sai abin da Allah ya sa ka fi ƙarfinsa. Jama'a, ba ku taɓa ganin wadda silifas ta fi ƙarfinsa ba? Ya je masallaci, ya je kasuwa, amma bayi da ikon sa silifas ɗin kala ɗaya, hagu daban, dama daban, kuma ba da gangan yake ba, da gaske yake.
Wannan ya sa ma.
Haka ne ko ba haka ba?
Wannan ya sa ma.
Allahu akbar. To manzon Allah ya ce ko akan igiyan silifas ka dinga roƙon Allah. Annabi ya ce ko akan gishirin miya na gidanka kar kai kallon kafi ƙarfinsa. Annabi ya ce ka roƙi Allah akan sa. Hadisi ne ingantacce. Bare rayuwarka, bare makomarka, bare 'ya'yanka, bare al'ummarka. Saboda haka shi mu'mini bai taɓa yankewa daga roƙon Allah ba. Kullum abin da nake gaya muku 'yan uwa, ko ƙasar mu irin matsalar da ta shiga ciki, abin da ta rasa roƙon Allah, abin da ta rasa roƙon Allah. Duk wanda zai faɗi magana akan ƙasan sai ya faɗi magana ta sharri. Duk wanda zai faɗi wata magana, ba za ka samu, kafin ka samu mutum ɗaya da zai yi ma ƙasar addu'ar alkhairi, sai ka samu wadda zai tsine mata albarka mutum 10. Wannan shine halin da mutane suke rayuwa a cikinta. Allah ya sa mu dace. Min mawani il ijaba. Fasali na gaba, malam ya ce daga cikin ababen da suke hana amsa roƙon Allah. Yanzu daga cikin sabubban da suke sa a amsa addu'ar mutum akwai nacin mutum a wajen roƙon Allah. Wani malami ya ce duk wanda kaga Allah ya jarabce shi da roƙon Allah, to Allah zai sa ijaba ne a cikin roƙon Allah. Idan Allah bai da buƙatar ya amsa addu'arka, to ba a baka dama ma ka roƙi Allah ne. Za ka ga mutum a cikin matsala, ku dinga kallon yadda al'ummar mu suke rayuwa. Za ka ga mutum a cikin matsala, ya gigita, ya ɗimauta, hankalinsa baya jikinsa, sai ya yi wata 2 ko wata 3 a cikin matsalar, amma ba zai iya samun lokaci ko minti 10 ya roƙi Allah ba. Idan ka gan shi ka san a cikin damuwa yake, a cikin kunci yake, ya je Abuja ya dawo, Ya sake zuwa Abuja ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Amma duk wannan struggling da yake yi, wallahi sai ka samu bai taba zama na minti 15 ya roki Allah ba. To babu abu mafi amfani wajen warware matsaloli, 'yan uwa, kamar roƙon Allah. Kuma ɗaya daga cikin abin da ke da ta'asiri a wajen roƙon Allah shine naci, maimaitawa da dogewa akan roƙon Allah. Abu na gaba shine min mawani'il ijaba, shine ababen da ke hana a samu karɓuwan roƙon Allah. In ka yi roƙon Allah ma, Allah ba zai amsa ba. Kaga yanzu malam ne ya ba da wani fa'ida ko cewa roƙon Allah shi yana daga cikin mafiya magunguna. To amma yanzu yana gaya maka kuma waɗansu ababa da da su taimaka roƙon Allah kan ya karɓu, kuma za a karanta maka abin da shi ma idan ya afku da kai roƙon Allah ba zai karɓu ba. Wa min al-afati allati tamna'u tarattuba athari du'a'i alaihi, yana daga cikin illoli, aibubbuka wadda za su hana rattabuwan asarin addu'a akan roƙon Allah, ta'asirin roƙon Allah ya aiwatu akan roƙon Allah. Ma'ana yana daga cikin aibubbuka, illoli da suke hana ta'asirin roƙon Allah idan an yi roƙon a ga sakamako lokacin da aka roƙi Allah. An yasta'jilal abdu, shine bawa ya dinga gaugawar addu'a, sha yanzu magani yanzu. Wa kana al-insanu ajula, Allah ce dan adam yana da gaugawa. Yanzu inda wani wata matsala za ta samu ɗalibi a nan makarantar, wani rashin jituwa ya haɗa shi da wani malami, kafin ya je bakin gate duk ya gama fesa mishi addu'a. Kuma inda za a ce a amsa addu'ar, zai ce a amsa. Haka ne ko ba haka ba? Allah a Qur'ani ya ce wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi, ai wa yad'ul insanu bi sharri ka du'a'ihi bil khairi. Allah ya ce dan adam yakan ɗaga hannu ya roƙo sharri kamar yadda yake ɗaga hannu ya roƙo alkhairi. Wa kana insanu ajula, Allah ce don ɗan adam yana da gaugawa, duk abin da ya faru so yake ya gani sha yanzu magani yanzu. Saboda haka al-istijal, yin gaugawa, neman gaggawan biyan buƙata lokacin roƙon Allah, shi ma na daga cikin dalilin da Allah bai amsa addu'a, domin shi Allah ba a yanke mishi lokacin da zai biya buƙata, saboda cikar hikima irin ta Allah. Shi ya san yaushe ya kamata ka fara aihuwa, shi ya san me ya kamata ka fara aihuwa, shi ya sa ko istikhara aka zo, shi Allah zaɓi ake bashi, ya zaɓa maka nashi ba ya zaɓa maka naka ba. In za ka roƙi Allah, ka roƙi zaɓin Allah, kar ka roƙi zaɓinka. Saboda haka neman gaugawan addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, har yanzu ni ban ga komai ba, to in za ka shekara 1000 kana yi ba za ka ga komai ba, na daga cikin abin da yake hana a amsa addu'ar mutum. Jama'a mun fahimta? Ai wata matsalar ta jarraba ne, za a gwada imaninka ne a rereye a tantance. Saboda haka dole sai ka ɗan ɗanɗana wa'annan kwanakin tukunna, kuma sai a zo a maye maka da abin da yake mafi alkhairin wannan abun. Wa yastabti'ul ijaba, jinkirta amsa addu'ar, ganin yayi addu'a, yayi addu'a, har yanzu ba a amsa ba, jinkirin amsa addu'a, mutum ya roki Allah yana ganin buƙata bata biya ba, to shi ma na daga cikin dalili na ba za a amsa addu'ar mutum ba. Yan uwa mun fahimta? Fa yastasira waye da addu'a, sai mutum ya samu mutuwar jiki, sai ya yi collapse, waye da addu'a, sai ma ya daina addu'ar. Ka san shi tun da yanzu yana neman appointment ko yana neman wani aiki, yanzu yake so ya roki Allah yau gobe jibi kawai a je a bashi. Saboda haka idan yayi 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 ya ga har yanzu bai samu ba, to sai ma ya daina roƙon Allah. To wannan ma dalili ne akan addu'ar ba za ta karɓu ba. Wa huwa bi manzilati man bazara bazaran aw garasa garsan. Annabi ya ce misalin mutumin da zai roki Allah in ya ga jinkirin biyan buƙata, ya ga jinkirin amsa addu'ar, ya samu mutuwar jiki ya daina, kamar mutumin da ya shuka tsabarsa ne, ya je shuka dawarsa ko ya shuka geronsa ko ya shuka masaransa, Au garasa garsan, ko ya dasa wani abin da ya dasa. Faja'ala yata'ahaduhu wa yaskiyahu, sai ya dinga kai kawo yana kula da wannan gonan, yana kula da wannan amfanin, aje a mata noma, aje a yi mata taki, an yi ciro, wa yaskiyahu, yana bata ruwa, ana mata bayi. Falamma stabta kamaluhu wa idrakuhu, lokacin da ya ga jinkirin kosawarta da 'ya'yanta, tarakahu wa ahmalahu, sai bar gona ya fitar kan ta tafi. Yayi noma, ya share gonansa, yayi noma, an yi shuka, an yi ciro, an sa taki. To ga dai ai duk tsiyanka da ka yi wata 2 kafin ka fara cira ko? To shi da ya wata guda ya ga shiru, wata guda da sati 2 da sati 3 zuwa wata 2, sai ya bar gonan sai ya tafi abunsa. Zai amfani wannan abin da ya shuka? Ba zai amfana ba. Malam ya ce to wannan shine kwatancen mutumin da yake gaugawa wajen shi sai an amsa mishi addu'ansa, ko kuma yake kushe ko yake kunkuni in bai ga biyan buƙata lokacin da ya roki Allah ba. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a cikin sahihul Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah Allah yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Annabi ya ce ana amsa addu'ar ɗayanku matuƙar bai yi gaugawa ba, matuƙar bai ci da zuci ba. Annabi ya ce ana amsa addu'ansa. Wa ya ƙuli ya ce da autu falam yustajab li, na yi ta addu'a amma ba amsa mini ba. Wannan shine istijal din. Annabi ya ce to matuƙar mutum bai yi wannan korafin ba, annabi ya ce in ya roki Allah, Allah na amsa mishi. Wa fi sahihi Muslim, ya zo kuma a cikin sahihu Muslim, anhu ay an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu yustajabu lil abdi, bawa ba zai gushe ba ana amsa mishi addu'o'insa, malam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin, matuƙar bai yi roƙo da ta shafi sabon Allah ba, ko kuma bai yi addu'a akan yanke zumunci ba. Addu'a akan bayin Allah, addu'a akan al'umma, addu'a akan waɗansu mutane dunkulallu, addu'a ne ta sabon Allah, Allah bai amsa ta. Shine a suratu Yunus Allah yake cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ya ce inda Allah na gaugawan a karɓan addu'ar da mutane suke yi na sharri a kan kansu da kansu da junansu, kamar yadda Allah ke gaugawan karɓan addu'ansu na alkhairi, Allah ya ce laqudiya ilaihim ajaluhum, da an karar da ajalinsu baki ɗaya, ma'ana da babu kowa a duniya. Babu laifi ka yi addu'a ma wadda ya zalunce ka, wannan an baka dama, amma ka yi haƙuri ka yafe shi ne abin da ya fi. In kuma za ka yi, to ka yi addu'an ma wadda ya zalunce ka, ba laifi ba ne. Annabi kuma ya ja kunnen azzalumai daga addu'ar waɗanda suka zalunce su. Tana daga cikin addu'ar da manzon Allah ya ce akan ɗauke ta ne akan gajimare don maza maza a haura da ita. Allah ya yi rantsuwa da izzarsa da buwayarsa zai taimaki wadda aka zalunta. Karka yadda ala ayi halin tsakanin malami da ɗalibi babu zalunci. Duk wadda aka zalunce shi, addu'ar annabi ya ce kar ku yi kokonton Allah zai karɓa. Tabbas Allah zai karɓa, Allah zai karɓa. Jama'a mun fahimta? Akwai wani bawan Allah da haka ya taɓa faruwa da shi a cikin waɗansu al'ummomi da suka shuɗe. Mai mulki ne, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da abin da masu mulki suke da shi. To sai ya haɗa hulɗa da wani makiyayi. Aikin wannan makiyayi shine kawo mishi dabbobi, shi yana saya, yana bukatunsa da hidimominsa irin na masu mulki. Zai sayi tumaki 20, 30, shanu 10, shanu 5, duk dai harkar in ta tashi wannan makiyayi yake nemowa. To wani lokaci sai karɓi dabbobinsa. Bayan ya karɓi dabbobin ya je ya yi amfaninsa da su, da mutumin ya zo sai ya ce mishi mulki ya ci.
Duk hanyar da zai bi ya bi, bai samu hakkinsa ba. Da ya koma gida sai ya je sai ya yi addu'a ma wannan shugaba. A cikin shekara 2 mulkin wannan shugaban ya subuce a hannunsa. A cikin shekara 1 bayan subucewar mulkin, duk abin da ya mallaka a duniya ya ƙare. Sanadiyar ƙarewan dukiyar, wata jinya Allah ya haɗa shi da shi. Sanadiyar wannan jinyan, malam, duk abin da wannan mutum ya mallaka sai da ya ƙare. ‘Ya'yansa suka zo suka shiga cikin hidimar jinyan, duk abin da ‘ya'yan suke da shi sai da ya ƙare. Sai da ya yi shekara 7 a cikin wannan jinyan, kullum jinya ƙaruwa yake yi. Duk abin da ɗan adam ke yi wa kansa sai da ta kai ma wannan mai mulkin yi mishi ake yi. Shine arzalul umuri, rayuwa mafi kaskanci a rayuwa shine a ce tsarki yi maka da. To wahala, an shiga wahala. Bayan gidanka fita da shi za a yi. To wahala, an shiga wahala. To duk wani abu da ɗan adam zai iya yi wa kansa sai da ta kai ma wannan mai mulkin yi mishi ake yi. To suna nan ana fafutukaya, sai suka ji labarin wani mai jinya, wani babban likita a can ƙasar Yemen. To yaran nan sai suka ɗauki mahaifinsu sai suka tafi da shi wajen wannan likitan. Lokacin da wannan dattijo aka mayar wa likitan labarin jinyan da yadda jinyan ya faru da irin yadda aka yi jinyan, shi wannan likitan sai ya ji ai cikin waɗanda suka yi jinyan wannan dattijon akwai ma waɗanda a hannunsu ya koyi harkar likitanci, akwai waɗanda sa'o'insa ne, akwai waɗanda su ne lakcarorinsa a wannan harka ɗin. To sai ya ce ma waɗannan yara, ku zaunar mun da mahaifinku, zan yi magana da shi. Ya ce mishi, dattijo, jinya da kaga mutane suna jinya, rashin lafiya da kaga mutane suna rashin lafiya, Allah na saukar da jinya wa mutane ne a bisa waɗansu dalilai guda uku. Dalilin farko, Allah na saukar da jinya wa mutum domin ya jarrabi imaninsa. Na biyu, Allah na saukar da jinya wa mutum domin a kankare mishi waɗansu miyagun ayyukansa. Allah na saukar da jinya wa mutum idan wani ya mishi Allah ya isa. Waɗancan hanyoyi guda biyu na farko su ne hanyoyin da ake fafutukan magani idan ya dace da wa'adin Allah, to idan aka sha sai a warke. Amma kashi na ukun nan, duk wadda addu'a ya maka, sanadiyar addu'ar ka kamu da wata jaraba, jinya ko wata fitina, to ita ba maganin da ake sha a warke sai ran da ya yafe ka, ko kuma haka kwanakin ka da su kare kana tare da wannan matsalar. Ya ce mishi, to baba, dukkan inda kuka yi jinya manyan likitoci ne ƙwararru akan harkan jinya. Tun da an yi shekara 7 ana wannan jinyan, me zai hana baba mu jarraba wannan kashi na uku, shi ma mu yi jinyansa yadda shari'a ta ce, ko za mu dace? Ya ce mishi, aini likita duk abin da ka ce ai shi za a yi. Ya ce, to baba, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, ka yi tunani a rayuwarka, za ka iya tuna akwai wani wadda ka taɓa cutansa a rayuwa wadda kai baka manta ba? Ya ce, eh, ƙwarai akwai su. Ya lissafo mishi mutum guda huɗu. Ya ce, baba, waɗannan mutane guda huɗu da ka zalunce su suna raye ko sun mutu? Ya ce, dukkansu ina tsammanin suna raye. Ya ce, to baba, mun gode wa Allah. Yanzu zan baka sati 2, za a koma da kai gida, bayan sati 2 a dawo mini da kai. Waɗannan mutane guda huɗu idan kun koma gida, a ɗauke ka a tafi da kai wajen kowane ɗaya daga cikinsu, hakkinsa da yake kanka ka biya shi, ka nemi sulhu da shi. Bayan sati 2 ku dawo. Suka ɗauki dattijo suka ɗora shi akan abun hawansu suka dawo da shi gida. Suna dawowa gida, dattijo ya ce a fara tafiya gun mai dabbobin nan. Aka ɗauke shi aka tafi da shi gidan wannan makiyayi. Wannan makiyayin yana ganin yallaɓoi a halin da yake, a hannu ake sauko da shi, a hannu ake ajiye shi. In an ajiye shi A riƙe shi. Wannan makiyayi da ya gan shi sai ya fashe da kuka, ya ce yallaɓoi, ya ce kaga yadda Allah ya jarrabe ni. Ya ce amma jinya na iya tsawon shekaru, shawarwarin da duk ya kamata mu bi don jinya mun bi. Yanzu wani likita ne ya ce ɗaya daga cikin ababen da ke sabbaba irin wannan cutar akwai zaluntan bayin Allah. Ya kuma ban shawara duk wadda wata alaka ta zalunci ta taɓa shiga tsakanina da shi, in je in nemi afuwansa, in nemi yafiyansa. Wannan dalili yasa na ce a ɗauko ni a kawo ni gidanka ka ganni. Ya ce mishi ka tuna abin da yake tsakanina da kai? Ya ce na tuna yallaɓo. Ya ce to na zo neman alfarma don alaƙar da ta haɗa mu da kai na musulunci, ka yafe mun abin da na maka. Idan ma ba za ka yi afuwan dukiyarka ba, ka mai da shi ya zamba shi. Idan Allah ya ban lafiya na samu hali na biya ka. Wannan mutum sai ya fashe da kuka, ya ce yallaɓai, wallahi na yafe ka duniya da lahira, duk abin da ke tsakanina da kai na yafe, kuma ina roƙon Allah, Allah ya baka lafiya. Na rantse muku da Allah, da yafe mishi wannan abin da yake tsakaninsu da fara tafiyansa akan kafansa awa 3, da yafe mishi wannan yafiyar da ya fara tafiya akan kafansa wallahi awa 3. Sati 2 masu zuwa aka wuce da shi gun likita. Bayan ya je gun sauran mutanen duka sun yi sulhu, likita sai ya ga baba ya shigo da kafansa, baba ya fara murmurewa, baba ya koma cikin hayyacinsa. Ya ce mishi baba yaya aka yi? Ya ba shi labarin yadda aka yi. Ya ce mishi to baba, akwai irin ka jingim suna nan a kwance suna jinya shekara da shekaru, ana ta neman magani ba a sha kan abin ba, matsalar kuma ba ta magani ba ne, wani masinjansa ne ya mishi Allah ya isa. Wallahi wani mai wanke-wanken gidansa ne ta mishi Allah ya isa, wani yaron gidansa ne ya mishi Allah ya isa. Malam ka dubi yadda mutanen mu suke mu'amala da jama'ansu. Mai wanke-wanken nan fa, in ka samu gida mai kirki mai taimakawa, a wata wanke-wanken nan ya bata 1,500, sai ka samu gidan da wata 3 ba a biya ta ba. Kuma ai rufin asiri ne na Allah da take wanke-wanke a gidanka. Inda Allah ya ga dama da uwarka ne mai wanke-wanken, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ita ma mai wanke-wanke a gidanka uwar wani ne. Jarraba ce kawai ta rayuwa. To kar wani ya zauna a ƙarƙashin ka ka cuce shi. Kar ka yadda wani kowaye a ƙarƙashin ka ka cuce shi. Ya ce mishi yallaɓoi, ire-iren ku suna nan da yawa suna jinya, duka hanyar da za a bi a yi jinyan su an yi abu ya gagara. Su ba su gane wani ne ya musu addu'a ba, likitocin ba su gane wani ne ya musu addu'a ba. Na rantse muku da Allah yan uwa, idan da yau likitocinmu wadda suke karɓan majinyata a asibiti sun fahimci addini yadda ya kamata ta hanyar waɗannan shawarwarin, da an sallami mutane da yawa a asibiti. Wani jinyar san wallahi addu'a ce, ba wai jinya ba ce, ba wai jinya ce da ake shan magani a warke ba, wani ne ya mishi addu'a. Saboda haka addu'ar wadda aka zalunta tana da haɗari sosai akan wadda ya zalunci. Allah ya sa mu dace. Annabi ya ce bawa bayi gushewa ana amsa addu'arsa matuƙar bai yi addu'ar a bisa sabon Allah ba. Shine ka yi addu'ar da ta zama addu'a ce ta ta'addanci wadda Allah bayi so, au qati'ati rahimin, ko kuma addu'ar da ta shafi yanke zumunci, yanke alaka tsakaninka da bayin Allah. Malam yasta'jal, matuƙar dai ba gaugawa mutum yayi ba, kuma addu'arsa ba ta sabon Allah ba ne ba, addu'arsa ba ta yanke zumunci ba ne ba, addu'arsa babu gaggawa a ciki. Annabi ya ce Allah bayi gushewa wajen ansa wannan addu'ar. Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Kila ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzan Allah, wamal isti'jal, menene wannan gaggawan? Kala ya ce ya kulu, shine mutum ya dinga cewa qad autu wa qad autu, na yi addu'a, na yi addu'a, falam ara yustajabu li, har yanzu ban ga an amsa mini ba. Fa yastasiru inda zalika wa yada addu'a, sai ya samu karayar gwiwa lokacin da bai ga biyan bukatan ba, sai ya daina addu'a. Wa fi Musnad Ahmad, a cikin wa fi Musnad Ahmad, a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisu Anas qal, hadisin Anas dan Malik ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil, bawa bayi gushewa Da alkhairi, kullum yana cikin alkhairi, addu'o'insa karɓaɓɓu ne, rayuwarsa tana cikin alkhairi, matuƙar bai yi gaugawa akan neman biyan bukatansa ba. Kalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce, ya manzon Allah, kaifa yasta'jil, yayi ne zai yi wannan gaugawan? Kala, ya ce, ya qulu qad da'awtu rabbi falam yustajab li, na roki Ubangiji na har yanzu ba amsa mini ba. Wannan shine gaugawa, kuma yana daga cikin abin da ke hana a amsa addu'ar bawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya albarkace mu, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ya sa albarka a cikin rayuwar mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah. Ba ɗaya ko biyu kawai mutum mana.
Malam, mai tambaya na farko yana cewa wai shin satan amsa a jarabawa daidai yake da cin haram?
Wani nake cewa?
Satan amsa a jarabawa daidai ke da cin haram?
Eh, satan amsa a jarrabawa ba a cewa daidai yake da cin haram, amma shi ma haramun ne. Satan amsa haramun ne. Wannan daidaituwa ne na malamai baki ɗaya. Malami ya ba wa ɗalibi dama ya ba shi liket ake cewa ko sabon Allah ne. Duk hanyar da za a bi a yi wani magudi na cin jarrabawa laifi ne. In ba za ka iya ba, ai za ka iya noma, sai ka je ka yi noma kawai. Satan ansa sabon Allah ne, babu kyau.
Tambaya na gaba cewa yake yi, wai shin mutumin da yake aikin gwamnati yana karatu, sa'an nan kuma yana karɓan scholarship, amma yana karɓa ne saboda ba a bashi allowance ɗin zuwa ƙaro ilimi ba, shin hakan wai
Malam Ibrahim, duk ka'ida da za a bi na aikin gwamnati, halaccinsa da haramcinsa ya danganta bisa tsarin da gwamnati ta tsara a yi. Idan wannan abin da yake faruwan a tsarin gwamnati ta halatta haka, ya je yana karatunsa ana bashi albashi, dama a gwamnatance haka ne, ya halatta. In ta bayan gida aka kewaya aka yi saboda wadda ke kan kujeran nashi ne ko dan uwansa ne, haramun ne. Kun fahimci magana? Matukar kawai almuslimuna ala shurutihim, ka'idar da aka tsara aiki shine ka'idar da Allah ya da ita. Saboda haka matuƙar aka saba wannan ka'idar an yi laifi, matuƙar kuma akan wannan ka'idar ne babu laifi. Malam Ibrahim, na gaji. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.